Yanzu shekarunka ba za su kai kamar nawa?
Eh?
Shekarunka za su kai kamar nawa?
Shekaru na?
Eh.
Ni yanzu shekara ta yanzu in na ɗiba ma, bari ma yanzu shekara ta dai in na ce da kai na haura 80. Shekara ta. Zan haura 80 tabbas. Don bari ma misali da wani abu ɗaya. Na san na haura 80. Shekarar da aka yi basasa garin nan, ba ku san basasa ba.
Ba mu san ta ba wallahi.
Faɗan NEPA da aka yi da NPC. Da aka yi faɗan NEPA da NPC. To ɗaure da aka yi da ni aka ɗaure a ciki. Ni an ɗaure da ni. A garin nan tsaba. Mutumin da aka ɗaure mu mutanen garin nan sai da aka ɗaure mu 80 da wani abu. Mutumin cikin garin Kura. A faɗan da aka yi NEPA da NPC. Lokacin na Sarkin Kano Sunusi ne ya ɗaure mu. Wanda suka fara yin NEPA a Kura, ba za ku san su ba, sai dai in faɗa muku sunansu. Wanda ya fara yin shugabancin NEPA a Kura. Kai Abba da yake ɗan unguwar ne, da yake ɗan unguwar ne, shi ma sani zai santa. Kun san Hajiya Gaji mata da datti?
Na san Hajiya Gaji mata da datti.
Ka san ta?
Eh.
Ubanta mai gidan Mudi. Shi ya fara shugabancin NEPA garin nan.
Jiya ruwa ko? Na zan ce
Shi ya fara shugabancin NEPA garin nan. Mai gidan Mudi.
Gidan Mudi.
Ruwan jiya.
Da ita aka sa shi gaba da makaro da yasin da kome ne, sai da ya Kura. Can ita yi kure sai da gidansa. Gidansa na ubansa ne, ubansa ne gina mashi nisa, amma sai da sai gidansa a Kura kuma ibo Kura. Ije Kano ma ya bar Kano, sai ta yi Furita. A Furita ne mutu. Da ya bar garin nan, da ya bar NEPA sai Alhaji Baro Kinari kama. Alhaji Baro Kinari ubansa Alhaji ya ɗan gingila. Shi kama shugabancin NEPA. Shi kuma ina yi, ina yi, ina yi. Sai Sa'adu ɗan Daga, Sa'adu ɗan Daga Allah ji kansa sai shigo ciki. Ita dama wani harka ta ku ta yara ce. Sai Sa'adu ɗan Daga ya karɓi shugabancin siyasa a lokacin. Shi kuma Sa'adu ɗan Daga ina yi, ina yi, to lokacin nan alƙali Ahmadu shi ne alƙali a garin nan, ina auren kuma Alhaji Sa'adu. Aka dinga ƙararsa da yake ɗaure shi. Shi kuma Alhaji Sa'adu ɗan Daga sai ya shika shugabancin NEPA. Sai tafiya tar Kaduna. Da ya tafiya tar Kaduna, Sa'adu ɗan Daga sai malam da fili sai ya karɓa. Ma ba za ku san malam da fili ɗan gwal ne. Kai Abba kana da labarinsa?
A'a.
Ina yaro, wannan yaro, Malam Ibrahim gidan su Alhaji Saminu.
Eh.
Wannan Alhaji Saminu.
Alhaji Saminu.
Babansa shi ne malam na fili.
Eh.
Sai ya karɓi wannan shugabancin NEPA. Shi ma ina yi, ina yi sai aka ɗaɗibe shi da yasin da Alƙur'an da roƙon Allah. Shi ma shi shika shugabanci. Sai tafiya tar Ghana.
Ghana.
Eh, sai aka shugaba Salisai. Shi kuma can yake a limamai. Da ya shuka shi ma Salisai sai ya shika. Aka ɗaure ta wata 6 ya bursu da ya fita. Bai dawo Kura ba. Sai ya shika. Sai aka shugaba Ɗanya. Ɗanya a zamaninsa aka yi mana basasa aka ɗaure mu. Mu 80 a garin nan da wani abu. Zan kaga zan kasa muku ɗai, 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 ɗai. Kaga iri na ina cikin matasa na lokacin. Mu 36 aka wara, aka ɗaure shekara ɗaya ɗaya da rabi rabi. Ina gidanmu nan ban takawa ban zubar ba, ina ciwon ƙafa ma ina gyambo. Aka zo aka kama na kan sai na sheka sai ni mu 35 aka zaɓa, 36. Aka ɗaure mu shekara ɗaya da rabi rabi. Da aka ɗaure mu shekara ɗaya da rabi rabin nan aka zaɓe ni su Taba Kwale, ba za ku san shi ba ko, amma babanku ne. Baban Sisiya.
Na san baban Sisiya.
Gidan sa Alhaji Aliko.
Eh.
Aka ɗaure su shekara ɗaya ɗaya su 45.
Mu 36, su 45, nan kenan aka samu. Ba 80 da me ba? 81.
81.
Eh?
81.
81.
Yawwa, 81.
81.
To haka aka ɗaure ma garin nan. Mu 35.
36.
36, shekara ɗaya
Da rabi.
Da rabi rabi. Su taɓa ƙwallo su 45, shekara ɗaya. Sai aka ɗaure su Hanza na Kaki. Shi Hanza na Kaki da su sarkin mata na Age. Ai kun san shi yanzu ko yana nan? Da shauran shi na Age. Su kuma yara ne matasa irin su Ɗan Dindile. Ɗan Dindile yana da ran shi ma. Akwai Shitu, akwai Lurwanu, akwai Yabbaraci, akwai Malam Kyaura, su akwai Kalloni. Su takwas da aka ɗaure shekara biyu biyu, su kuma har na kake shekara 2. Ina cikinsu da yake shi ne babba duk a cikin ma aka ce shi ne ba ka ɗaure shekara 2. Ga 81, ga tara, nauke na ka samu?
80 da 90 kenan.
Ina ji Eh?
90 kenan.
Mu 80 Da ɗaya, ga tara.
Da ɗaya. Shine 90 kenan.
90 kenan ko?
90 kenan.
To haka aka ɗaure ma garin nan cif. Akwai mutanen ƙauye mutum ba 'yan garin nan ba ne. A fa dukkan mu ne muku zance na 'yan garin nan wanda suke cikin mu. Akwai wani mutum ana ce ma Mudi Ɗan Hassan. Akwai wani da azar ta kashi garin nan ya kawo farinsa ya sayar ɗari sule huɗu ba taro. Aka ɗaure shi, ana ce ma Amadu Jirgwai, nan yamma yake Jirgwai wajen Madobi take.
Wajen Madobi take.
A cikin mu duk suke su a nan guda biyu. To a ɗaurin nan namu fa akwai wasu mutanen da aka ɗaure, zan ga muku su. Akwai mutan Ɗan Hasa, aka ɗaure su wata tara tara, ban san kansu ba lokaci. Akwai mutanen Ya da Kwari, an ɗaure su wata uku uku, ban san kansu ba ko su nawa ne. Akwai mutanen Garin Malam, an ɗaure su wata shida shida, ban san ko su nawa ne ba. Su kuma ɓangaren su mutan Ya da Kwari dai ɗauri wata shida shida, duk fa ɗauri ɗaya ne gabaki ɗaya. Abin da aka a Kura ne aka fito da aka kawo mutane aka ɗaure su ba gaira ba dalili. A Kura fa aka yi abin, kuma a Kura abin da aka ba ta karya karya ba, faɗa ne na siyasa kawai. Kuma shi dalilin wannan ɗauri da aka mutane, Alhaji Datti, ai kun san shi, kai Abba za ka san shi ko?
Ali Datti.
Gidan Katsina, yana nan da yanzu. Shi ne Rabia ne ya auri yarsa bara.
Eh, na san Ali Datti.
Ka san shi ko?
Eh.
To shi aka buɗe shi, shi aka buɗe shi aka dinga mutane na ɗaure. Mu kuma yan ne ba sai muka ce ba mu yadda ba, ba za a dinga kama ɗaure mutane ba gaira ba dalili ba, a yi ɗauri mai dalili. Akan a buɗe mu shi sai da aka ɗaure mutum 16 haka sidda. Zamanin NEPA ne fa, a NEPA ne lokacin nan Malam Aminu Kano shine shugaban NEPA a Kano. Shi kuma Malam Aminu Kano shugabancin NEPA, abu ko ɗan mai kwara aka faɗa ɓuraya ne, Abba Igaza malami ne karɓi shugabanci, shine har yanzu shugabanci ne fa yana hannunsa na Najeriya gaba ki ɗaya. To duk a ɗauri ɗaya ne fa a Kura aka yi wannan abun, amma aka je Ɗan Hassan aka kamo mutane aka ɗaure, aka je Garin Malam, aka je da Kwari. Da mu mutan Kura ɗin nan mu 90 ɗin nan duk sai da muka yi bursuna. Kuma duk mutumin da yake Kura sai da ya biya arashi sadani nan na biya su da 12 na ba gaira ba dalili.
Na zalunci ba.
Na zalunci. A to su zalunci a lokacin nan akwai mutane, ai kasan mu mutanen Ƙofa Yamma, ka san tafi zafi. Mu nan Ƙofa Arewa take tugon siyasa, dan ba ina karɓe ta sosai, duk ɗan garin nan kuma ya karɓa sai Ƙofa Arewa. Da malo na fili karɓo siyasarsa, ya karɓo shugabanci, ya zauna na unguwar, sai ya samu ɗaurin gindi, wani kakanku ya mutu, Malam Inusa, Allah ji kansa, uban wasa ne yayi. Da shi muka dinga yin NEPA. Malam na fili ina yin siyasar NEPA, in an ce zuwan ji alƙali yanzu, Malam Yusa ya naɗa ronar su bi malam ya ce me ya same shi ni da yi kira lawa ka ce ba komai malam.
Ɗaurin gindin Malam Yunusa a lokacin nan a Kura kaf ba malami kamar sa. Malam Yunusa wani wasa ne ya fi Abba.
Na gane.
Ba malami kuma ba shi da tsoro. Su biyu ne a garin nan, ba za ku san ɗayan ba, ina can ana cewa Malam Sani Mai Nasara, gidan su Sani Gizo. Su biyu ne ba tsoron hukuma ko ce iri ce. A lokacin nan duk abin da aka ce malamin su ya sa hannu ko malam su ne, to wallahi hukuma ta ɗauke. An taɓa yin wani, in sako muku wani zancen da ba shi nake muku ba. An taɓa gari a garin nan wata sallah ko babba ce ko ƙarama ne, sai aka ce wani malamin dabbobi ya hana yankan shanu a kasuwa. Aka zo aka faɗa Malam Yunusa, aka ce haka ne aka zan, sai je faɗa ma Sule Mai Nasara ina naɗa rawaninsa. Shi kenan sai je naɗa rawaninsa, sai je faɗa Malam Mai Nasara, shi ma sai ɗaura rawaninsa, sai ya ɗora malafa, sai suka tafi kasuwa. Sai suka ce duk mahaucin da yake kasuwa ya danne sansa, ya danne sansa, ya yanka. Suka yanka kowane sati su karɓa su yanka, su ce ku ci gaba, duk wanda ya zo ku ce mu muka yanka. To kan su je kasuwa an je an faɗa wa Wambai, shi ne hakimin mu a lokacin nan, uban Tijjani na da mutu, ai kusan hakimin mu dai. To wannan Tijjani.
Tijjani waye Tijjani?
Yawwa, sunansa nake so in faɗa na hakimcinsa. Tafi da shi waye. To ubansa ina lokacin nan ma, lokacin da aka wani abin ba ya fita fi da ba wallahi. Da wayan mu aka yi. Suka je bakin saniya take Kura kaf ta kasuwa ta kai 100 lokacin na sai da aka yanka ta. Suka ce kowa ya zo ku yi ma duka kuma ce mu muka sa. Sai aka zo aka faɗa mu, aka ce Malam Yunusa da Malam Nasiru sun je sun yanka shanu A kasuwa.
kasuwa.
Sai ji to a kiran malamin fatan nan. Sai aka kira, ce ka gan ka kiyaye mutanen nan suka je suka yankan nan, ka gani ni ne hakimi, sun fi ƙarfi na. In kuma ka ce baka yi da ba, abin da ya same ka ba ruwana, duk abin da ya same ka ba ruwana. Ka ga duk ikon da kake da shi a ƙarƙashi na kake, kaga su kuma a ƙarshe na suke. Kaga sun girme ni dai, amma da yake sarauta sarauta ce a ƙarƙashi na suke. Kada ka je kasuwan nan ko da gangan ka yi wa mahauta magana. In ka wa mahauta magana, abu biyu ya same ka: dukan da ya ce amma za su yi ma dukan nan, kuma za ka rabu da arzikin ka wallahi sai su rabu. In ka daina, in ka fita sai sun roƙi Allah ya raba ka da malam fata nan. Abin da ba kenan ba, ba kuma ba wallahi.
To ya magana azaban da aka muku da aka ɗaure ku?
Eh?
Da aka ɗaure ku.
Eh.
Na kuka yi wani azaban suka muku? Maganan da suka ɗaure ku, da aka kama ku aka kai ku bursuna.
A wani Eh.
Maganan noma kuka yi kuka dinga wa sarki ko kuma?
Noma? To lokacin da aka ɗaure mu, to a lokacin nan kamar tambayar da kai mu, aikin da ake a kurkuku ba shi da kai. Ba akwai masu yin noma a gidan sarkin Kano a gonarsa, akwai masu yin gini a gidan sarkin Kano, ka gane ko? To ba gidan sarkin Kano kawai ake raba ma'aikata ba lokacin. Kaga ana kai bursu na gidan madaki, ana kai bursu na gidan sarkin shanu, ana kai bursu na gidan ƙaramin alƙali, ana kai bursu na gidan babban alƙali, ana kai bursu na gidan wali lokacin nan da wali, ana kai bursu na gidan matawalle, ana kai bursuna aiki asibiti, ana raba bursuna aiki a cikin gari, yana cewa tsafta gari. Haka kawai da sanyi sai a shigar da ku, sai ku shiga ku dubi ku tsame kainuwa saboda horuwar horon ku ake a zamanin nan. A lokacin nan ɗaya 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 duk wanne ya isa a gidan sarkin Kano, duk wanne ya isa a fadar Kano, to ana ba shi bursuna, wani a ba shi 10, wani a ba shi 20, wani a ba shi 5. Su nemi aiki a gidansa a yini kullum sai za ku je ku yi ku aiki ku taso. Wani mai imani ya ba ku abinci, wani mara imani kuma ba za ku ci abinci ba sai kun dawo kurkuku. To mai tsaron ma wa'annan nake ga ma, to akwai ma a gidan sarkin Kano akwai da za a ware kullum ciyawa za su yi kullum kamfan Kamfanin in ka shiga, wato kamar yanzu da safen nan ana mana busa kamar busar tashi da asuba dai, buɗe ƙofa ake yi. In asuba ta yi dama da yake Allah nufa kurkuku kurkuku ce. Dan ni ka ga a kurkuku ba a kira na Haruna Zage, sai dai wanda suka san da mutanen Kura ma, amma galibi duk wani na shina na san sama da mutum 1000 a kurkuku da muka shiga kan mu fito an sani, amma Ladan ake cewa da ni saboda mun shiga kurkuku da tarihi. Abba.
Na'am.
Ka san tarihin da muka shiga da shi kurkuku?
A'a.
Lokacin da aka shiga da mu kurkuku, aka ba mutan kurkuku a ce mu ne mutan Kura, tsagero ne mu. Faɗa muka aka shigo da mu a hankali da mu a kula da mu, duk ba shirin da ba mana ba na lokacin da Allah ya ba mu nasara. Ka gane ko? Da muka je kurkuku, ranar da muka fara sallah asuba a kurkuku, sallar mu ta asuba ta kurkuku da aka shiga da mu, bayan nan mun gama kwana caji ofis na Kura, mun kwana caji ofis na birni, na kurkuku da aka shiga da mu kurkuku gaba ki ɗaya za mu kwana. Asuba tana yi muka tashi muka yi alwala a sutan da aka zuba mu. Cikin kurkuku suto ne ya kai suto 11 ko ma 13, amma sutan da aka zuba mu a lokacin na shine oda ba riga. Mun kai mu 350 a cikin sutan. Mu mutan Kura ga baki ɗaya muka tashi muka alwala, muka na tashi na kwaɗa kiran sallah da asuba. Ni kiran sallah muka yi asalatu, aka yi asalatu kai da ni kiran sallah ne asalatu aka yi nafila, sai muka sallah asuba. Abba.
Na'am.
Da muka sallah asuba aka buɗe ƙofa muka fito, aka kai mu gurin shari'a. To shari'a ma ta ƙare zaman oda ba riga muke yi, so muke a ba mu oda kuma irin wannan aikin da ka ambata kai sai a rarraba mu gidajen gidan gurin da za mu tafi aiki. Tun yake duk wani hakimi na ƙauye, duk hakimin da yake wannan ina da bursunan da suke ma aiki a gidansa. Duk hakimin da yake ƙauye da alƙalin da wane isa a fadar Kano ana yi ma aiki a gidansa. To muna cikin oda ba riga ba mu fara aiki ba sai azahar ta yi. A wannan ranar sai muka alwala, sai muka kiran sallah, sai gashi mun yi sallah sama da mu mai tan ta jami'i. Aka dinga a'a, shi kenan. Da la'asar ta yi, Abba, sai muka kuma kiran sallah, sai muka yi sallar la'asar.
Na'am.
Kaji uku kenan. Shi kenan magariba ta yi, to ƙarfe 4 ake busa karɓa abinci. In dai 4 ta yi sai a busa karɓa abinci. Abincin za ku ce da fa duk yawan ku za ku karɓa abinci da daren nan. Ƙarfe 4 za a busa ba ku abinci, sai a shigar da ku ɗaka a kulle ku. To sallar magariba da sallar isha a kurkuku za ku yi.
A ɗaki za a yi.
A ɗaka za ku yi. To sallar magariba ma sai muka kiran sallah, aka yi sallar magariba. To a lokacin na cikinmu da yawa akwai masu wazifa, sai su zauna wazifa. Kuma wannan zaman da yake gama in gari ya waye, mu mutan Kura aka buɗe ƙofa kuka fito, da Allah ya taimake mu sai ga wani suna karatun Dala'ilu, wasu suna ishiriniya, wasu da Ƙur'ani a hannunsu suna nazari. Amma mutan Kura ba.
Na'am.
Amma da can ba taɓa samun haka ba fa. Yari da kansa ya faɗa, yace shi alhamdulillahi muka yi sallar magariba har aka ba mu riga muka so mu fita waje aiki, sai addini ya zauna a gindinsa a kurkuku. Sallah ta zauna da gindinta a kurkuku. To akwai wani hukunci da ake yawa bursuna. In aka ganka ɗan ƙauye ka tsami da kai, sai a kama ka aikin kashi. To a cikinmu sai a kama mutum ɗaya don wara a su ba za ka zan ba mutu.
A nan ake tagwayen Karofi. Sai muka ce ba mu yadda ba. Shike nan muka sha. Sai aka je gurin Yari wajen rigima. To in an kama ka baka da gata, in ka ce ba za ka yi aikin ba, to naka da kake wa yake ɗaukan ma? Wa yake ɗaukan ma? Za ka ce ba za ka ɗau wani ba. To mu ko da muka zama muka yi nasara. Sai Yari ce gaskiya mutumin Kura ba zai aikin kashi a kurkuku ba.
Gaskiya.
Yace gaskiya, in ji Yari fa. Labari kuke nema aka kashe kunnen kaji. Sai Yari ce ba za mu yi aikin ba, mutumin Kura ne zai aikin kashi. Da neman taɓa kama na kuɓuta, aka ce ba zan ba. Da Yari ce dalili, an naɗa ni Yari, ni ne hakimi, a matsayin hakimi nake, ina kurkuku, ni ne shugaban kurkuku. Yace tun da aka kawo ni ban taɓa jin kiran sallah a kurkuku ba sai da mutanen Kura suka zo. Yace tun da aka kawo ni ban taɓa jin kiran sallah ba sai da mutan Kura suka zo. Aka waye gari, Yari ice sallah azahar mutan Kura sun miƙe sun kiran sallah, sallar la'asar sun miƙe sun kiran sallah, sallar magariba sun miƙe sun kiran sallah, sallar isha sun yi kiran sallah, an yi jam'i kuma. Abin da ban taɓa ji ba tun da na zo kurkuku. Don haka mutumin Kura ba zai aikin kashi ba. Sun dira mana addini wanda ba mu taɓa gani ba a gidan nan. Ba mu taɓa ganin mutum biyar sun haɗu sun sallah ba. Ba 10 ba, mutum biyar, ka mutum biyu da wannan da wannan su haɗu su yi sallah ba mu taɓa gani ba. In ce yau sai ga shi a mutanen Kura sun zo, za su samu mutum sama da mutum mai taɓa ko da yaushe. Za a yi sallah azahar a waje, za a yi la'asar a waje, za a yi sallar magariba duka a ɗaka jam'i za a yi, za a yi sallar isha jam'i za a yi, ta asuba jam'i za a yi. Ce dan me za a ce mutum ice kuma ga su juma'a ta yi su yi zikirin juma'a, ga wazifa suna yi, ga karatun ƙur'ani suna yi, ga karatun da suna yi. Don haka ba mu jaza mutumin Kura aikin ƙazanta a gidan nan. Muka ƙwaci kan ma'ana, muka dira addini ya diru. Sannan ice a ga gidan nan in watan azumi ya kama sai an fila an ce mutum ne za su yi azumi, a tanadar musu abincinsu na buɗe baki. Ba a samun mutum 20. In ji ya rufa. Ice a wata, ice in aka lura, in aka ce da an ga watan azumi jiya, to yau da safe sai a wayi gari a cikin jama'a mutum ne suke azumi yau, waye ɗau azumi jiya, ya wayi gari da shi a bakinsa, a tanadar musu abin buɗe baki. Ice ana sa mutum 15, ba taɓa sa mutum 20 mai yin azumi ba. Ice sai ga mutan Kura sun zo, mun samu masu yin azumi sama da mutum 150. Sama da mutum 150 da nasu da ba nasu ba. Ice za mu ci mutumin Kura wajen addinin musulunci. Ice wallahi ba za a ci mutuncin mutumin Kura ba. Abin duk da mutumin Kura kuma yi ike ta doka, wallahi ba zan ma hukunci ba. Ka san ka keta doka akwai hukuncin da ake ma. Dan ni na taɓa ketawa, na cikin a duk tafiyar mu ma ni na keta doka. Ni ko zaƙin baki ne ja mini na keta doka. In sako muku wani zance daban kamar ni muku na ɗazun can. Sata aka yi lokacin shi sarkin Kano Sunusi daga gabar katanga gidansa, sai aka je da tsani guda uku aka haura ta na aka yi muguwar sata. Aka yi maɗuɗuwar sata, sai na ce ina ma shi suka yanka a zauna lafiya. Na ce ina ma an yanka shi a zauna lafiya. Ka san zaƙin bakin na.
Zaƙin baki, gaskiya.
Eh, na ce ina ma shi aka yanka, gan direba mu sai hankalin tashi. Na zage, na zage, na cika baki na, na farza. Na ce abu su kyauta ba da sun yanka shi ma ba abin da za a yi. Sai jikinsa ya mutu. Shi Audu Garko sunansa, ba na mance shi, Audu Garko. Sai da mu ce ba zai yi aiki da mu ba a rannan. Shi Audu Garko an raba aiki, an gama komai, ba shauran bursuna masu aiki. Sai muka koma sai a gama a gate.
Sai mataimaki Halilu, wani mataimakin Yari ne, sai ya ce, "Audu Garko, ya ka dawo da bursunanka baka gurin aiki?" Sai ce, "Ranka ya daɗe, ba zan yi aiki ba yau, jiki na mutu." Aka ce, "Me dalili?" Sai ya ce, "Wannan Haruna shi ne iwa sarki mummunan addu'a a kan satan nan da aka yi a gidansa. Shi iwa sarkin Kano mummunan addu'a da aka jiki na ya mutu." Sai aka ce, "A garin yaya?" Ice, "Saboda sata nan da aka yi, aka waye gari an yi sata a gidansa." Ka ce, "A lalle haka ne." Yace shi ne dai addu'a, addu'a na yi addu'a ta dama kuma ya haɗa da Allah. Allah kuma ba abin da ba yi da aka ba zan yi aiki jiki na mutum da su. Sai aka ce, "Kana da shaida?" To akwai wani mutum, Amadu dan mutan Curoma, dan mutan birni ne, Curoma ta cikin birni, yana ce Amadu Curoma. Sai, "Kana da shaida, Amadu?" Sai ya ce, "Eh." "Waye shaida ka?" Sai ce Amadu. Sai aka ce, "A ina Amadu?" Ya ce, "Gani." Sai aka ce, "Ka ji abin da Haruna, ka ji abin da Ladan ice?" Sai ce, "A ni ban yi ba." Sai Audu Garko ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amadu, baka ji abin da Haruna ya ce ba?" Yace, "Ban ji ba." Yace, "Ban ji ba, ni ban ji ba." Shi ko Amadu duk tare muke fa, duk kowa ma ya ji. Amma da aka ce bai ce bai ji ba, sai aka to tafi. Sai aka to, "Audu Garko, waye Umar Ubayasu laifi?" Sai ce Haruna. Waye tanka masa a cikin bursuna aka je tsalle tanga? Sai aka ce ni dafin kwana 7 a ba su kyar tsalle tanga kwana 3. Har waccan shaida da Amadu bai bayar ba. Amma su Amadu kuma su dama mu bakwai ne, sai zo tafi da guda biyar gurin aiki. Amma mu masu laifi aka ɗaure mu, aka zuba ma akwai wani gu ba su kyar a cikin kurkuku. Nan kashin ka tafi tsarin ka, nan za ka yi, nan za ka kwana. Adadin abin da aka ɗiba ma sai ka yi. Kuma za a baka abincin dare, abincin da za ka ce darfa ƙarfe 4 da asa za a baka. Kuma kunun da za ka kare kumallo da shi tun ƙarfe 6 za a baka na asuba. Ƙarfe 6 tana yi za a buɗe ƙofa, miƙo makuninka a baka ta rariya ka sha haka nan taso za miƙo maka dinga sha, kana zuƙa kana zuƙa har ya ƙare a koma da faranti. Nan kashinka kuma nan fitsarinka, amma kashin da fitsarin ba kai za ka zo ka ɗauke ba. Masu aikin kashin za su zo a buɗe ƙofa su fitar da kashin, su fitar da fitsarin. Kai ko kana ciki dai kana kwance kana ba shimfiɗa kuma a ƙas kake. To na yi kwana 7, amma da yake mutumin kure ne ba samun ita a waranti na ba. Da ba mutumin kure ne ba sai an samu, sai ne sai yan uwana sun fita wannan kwana 7 ita daga baya. To ban mita ba ni da tsalle. Shi ana dai kama mutane, ana yin faɗa dai a kama mutane ba gaira dalili, wanda i laifi da wanda bai laifi ba kama a ɗaure. Amma su masu laifi a unguwa an san su. Wanda duk wanda ya faɗa da yan dama faɗan ai na mutum biyu ne. An yi NPC kamar yanzu da ake cewa da ake siyasa ga ta nan kun san ta yanzu. Yanzu ga su iya sun ga wannan APC ko da PDP ko.
APC da
To haka suke siyasa. Da can mu lokacin da muka siyasa guda biyu muka yi, uku ce ma siyasar mu. NEPU ita ce ta Malamin Kano, NPC ita ce ta Sunusi, ta Saraki, ta Premier. Akushin Group ta Awwalawa shi ne mai Akushin Group. Ita kenan guda uku aka yi. Ni ina ka ji faɗa kuma a nan arewa da ba mu da Akushin Group babu ita. Sai NEPA sai NPC, mu ne muka dinka faɗa junanmu. Mu kuma da kamar dinka faɗa junanmu, sarakinmu ne ba su da mai siyasa ba. Sarakinmu ko mai unguwa ko mai unguwa kake ba kai da wai talaka siyasa ba. Amma sarkin Kano Sunusi ne gada musu. Shi kuma sarkin Kano Sunusi da igada musu ɗin nan sai da ta kai mu ga nasara ta kai shi ga halaka. Babana, ka saurare ni da kyau. Sarkin Kano Sunusi zamanin ubansa ne fa ta fito, Abdullahi. Sarkin Kano Abdullahi ubansa a zamaninsa aka fara NEPU. Sai Abdullahi ya mutu, sai aka wa Sunusi sarauta. Da aka Sunusi sarauta sai sa kafarsa ɗaya da yan NEPU, yace sai ya ga an daina NEPU sai NPC kawai.
Ita kuma NEPU sai ta dinga yaɗo, ta dinga ɓulla kaɗan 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 a ƙauyuka, ta dinga ta gama birni da ɓulla kaf, sannan sai ta ɓullo ƙauye. To sai Sunusi ce sai ya mutsike ta. Mutsike ta nan faɗi ce zai yi, shi ne ta kai shi ga hallaka. Da ubansa ya mutu aka yi masa sarauta, ya ce sai ya ji ba a NEPU. Sannan kuma sai NEPU ta dinga bunƙasa. Unguwar da babu ta samu, garin da babu ta je. Unguwar da babu ta samu, garin da babu ta je. NEPA fa haka ta yi a ƙasar nan. Ana yi, ana yi, ana yi, ana yi. Malam Aminu na tsayawa a zaɓe ina faɗuwa, wakilansa suna tsayawa a zaɓe suna faɗuwa. Amma da Malam Aminu Kano, Malam Aminu Kano ne. In ka ce Malam Aminu Kano a shekara da suke ya gaya ma na waɗi. Mu dai manufa, a san manufanmu. Mu dai a san manufanmu. Kana ji, Abba?
Ina ji.
Muna tafi, muna tafi, muna tafi, muna tafi, ana NEPA, ana NEPA, har NEPA ta kai ga nasara. Me kai wata ga nasara? Ka gane ko? Aka wayi gari tsirik rannan sai gashi an zo binciken sarkin Kano Sunusi. Dama duk Najeriya ba da tsantsa NEPA sai shi, duk arewa ko ba da tsantsa mai. Ka san shi Sunusi mai ƙigiginta ne. Ka san ya zama sarkin Kano kuma ya yi gwamnan arewa a Kaduna. Lokacin nan gwamna ɗaya muke da shi, ya riƙe arewa kawai ga baki ɗaya. Shi ne gwamna, shi ne kuma sarkin Kano. Ko ka gane?
Na gane.
Babana, kana gane ta me kake so?
Ina ji, ina ji.
Ya riƙe gwamnan arewa sarkin Kano Sunusi. Bakin ya gwamnan namu na arewa ga baki ɗaya da aka naɗa. To ƙasar su kaf gwamnonin nan ko nawa ne muke da su? To sai da Sunusi riƙe ta yana Kaduna a zaune. Shi ne gwamnan Kaduna kuma shi ne sarkin Kano.
Sarkin Kano.
Amma abin da yake zuciya sai ke so sai ya ci mutuncin talaka, bai ajiye ba. Wannan cin mutunci na zuciyarsa sai ya ga an daina yabo, bai ajiye ba. To shi kenan ana zubawa da shi, ina yin abu akan a nema Allah ya sayo ya cuci wannan, an ce Allah ya so gobe ya cuci wannan. Yau ana yi, gobe ana yi, jibi ana yi, shekaran jibi ana yi, nan ga ina ya Allah ina ya nabu. Su sarakuna can a Kaduna suka ce, aka ce sarkin Kano ya fi ƙarfin firimiya. Sarkin Kano firimiya ce bai fi ƙarfinsa, aka ce ya fi ƙarfinsa. Aka ce ya fi ƙarfinsa, ya ce bai fi ƙarfinsa ba. To sai aka tara wani taro a Kaduna. Da aka yi taron a Kaduna ya rage shi kaɗai ne daga baya bai zo ba. Da izo da odilan da masu gadin ƙofa a ƙofa. Sarkin zo sai suka aka ce sai ce taka shi, isha taka mai gadin ƙofa, sai ya kauce ba taka shi ba. Sai da aka je aka zau, sai da Sunusi ya je shimfiɗar kamar shimfiɗar nan ta sarakuna ce da manyan wanda suka isa aka tara. Sunusi da motarsa ta hau kan shimfiɗar. Sannan ya sauka da takalminsa bai kwaɓe ba, ya je hau kan kujerarsa. Firimiya lokacin nan takalman suna ba sa ƙafarsa, ya kwaɓe. Duk wani sarki da zo sai da kwaɓe takalmi. Amma Sunusi da ya taka shimfiɗar motar, sai taka shimfiɗar da ake tara. Sannan ya sauka ya zauna kan kujera da takalmansa a ƙafa bai kwaɓe ba. Sannan ya gaida firimiya, sannan sauran sarakuna suka gaisa. To shi kenan aka tayi ka tafi aka to me ka gani yau? An ce firimiya ya fi ƙarfinka. Ka ce bai fi ƙarfinka ba. Shi kenan Sunusi sai aka kafa maka kwamitin bincike za a bincike shi. Da aka kafa maka kwamitin bincike, aka bincikarsa, aka dinga bincikarsa, aka dinga bincikar Sunusi, aka dinga, na ba muku zance can baya. Lokacin da aka ɗaure mu, da aka ɗaure mu, mu mutan Kura, da aka ce da Sunusi a fadar, wani suka saka maka ce Allah ya taimake ka, Kura fa ba maza sai mata. Sai ce wala kuran ta ƙone kaf bai asara ba. In ji Sunusi ba. Da kansa sarkin Kano Sunusi ice kuran ta ƙone bai asara ba. Ga shi ba ya ɗaure mu.
Muna ɗaure, wasu kuma an raba su da garin. Yace kunan ta ƙone mai asara. To kaga shine na so kun ku na zancen. To shine Sunusi da aka je aka bincike shi, aka kama takardar bincike, aka ce za a bincike shi yadda kuma ga takardun binciken. Shi kenan aka dinga, aka dinga, aka dinga, aka dinga, aka dinga iyalibin Sunusi da aka kai kaf takardun da aka kai na bincikensa ba takar kuma wanda suka yi takardun suka ce in dai an samu ƙarya, jinin su sun sadaukar da shi, sun sadaukar da jinin su. In dai a binciken da za a yi wa Sunusi ba a samu laifin ba, to kowane ɗaya sun sadaukar da jinin su. In ko ba a samu binciken ba, a samu laifin ba, gaba ki ɗin sadaukar da jinin su. Aka zo aka kawo Sunusi takarda, gani za a bincike shi, sai aka samo tura daga Ingila, sunan wannan batu ne zo sunan Moffat. Suka zo suka kama binciken Sunusi, suka daga, suka kama binciken Sunusi, suka dinga binciken Sunusi kaf. Iya takardar da aka samu ta laifinsa, iya takardar kowace ba su ba ta da laifi ba. Abba, in daɗe ma zance, ko da ke za ku je ku sake warware ku ji zancen ko shi nan aka gama. Rannan sai aka yi wa Sarkin Kano Sunusi waya, aka ce ina so yi Kaduna akan wannan bincike da aka yi masa. To aka zauna aka bincike shi, je Kaduna, za shi Kaduna kai. Sai lokacin nan wanda suka yi sa a gabansa sai suka ce da shi, "Allah ya taimake ka, kar ka tafi Kaduna sai kai shawara da Malam Aminu Kano." Shi ku a lokacin yana ƙaunar Malam Aminu Kano kamar kai kana ƙaunar ka dafa kunama ta harbe ka. A duk duniya ba ni ke irin Malam Aminu Kano. Shi fure ya ce za a sa a kashe shi ma, malamai suka ce, yan masana ƙasa suka ce, in ka kashe Malam Aminu Kano kama sai an kashe ka. Wallahi masana ƙasa ka suka ce da shi, suka ce kiyaye Malam Aminu Kano, wallahi in ka kashe Malam Aminu Kano sai an kashe ka. Sai ija da baya. To da wannan su aka ce kada ka tafi Kaduna sai kai shara da Malam Aminu Kano. Sai ice haka ne. Sai aka kira Malam Aminu Kano, sai zo ya gaisuwa, koma je ɗaya zauna. Sai ce, "Allah ya gawa ta malam." Sai ce, "Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara mana nasara, Allah ya baka lafiya." Sai ce, "An kira mu Kaduna akan binciken da aka yi mana, ko in mun je me za mu ce?" Sai ce, "An kiran ka Kaduna kan binciken da aka yi ma?" Ya ce, "An kiran ka, ranka dai, an kiran ni." To a cikin biyu ɗaya fa za ta faru, sai an yi ɗaya dole. Yace in an kiran ka Kaduna an ce binciken da aka yi ma za ka yi ƙara ka shari'a a kansa, in ka ce eh baka yarda da shi ba, za ka yi ƙara ka shari'a a kansa. Sai ce to za a ɗaure ka, za a raba ka da sarautarka, za a raba ka da kuɗinka, kuma sai kai bursuna. Uku ne sai sun ma. In dai haka ce ka za ka yi shari'a da gwamnati, in ka ce eh za ka yi shari'a da gwamnati, to gwamnati ta fi ƙarfinka, za su ɗaure ka, za su karɓi ma kuɗi, za su raba ka da sarautarka. Amma in aka tambaye ka aka ce ranka ya daɗe, wani abu da aka yi ma, za ka yi shari'a? Ka ce a'a, gwamnati ta fi ƙarfi na, ba zan yi shari'a da gwamnati ba, to za a ce ba a yi da kai, ba fa za ka kuma yin sarauta ba, ba kuma za ka dawo Kano ba, amma za a baka dama wani gari kake so ka je ka zauna. Haka ce kuma ta faru. Da aka yi haka, aka tambaye shi, ce gwamnati ta fi ƙarfinsa. Sai aka ce ba da kai, sai shi godiya yake, shi ma tasa da kyau. A lokacin ma shi ma wa furi biya bakan magana a yadda muka ji, sai ce shi ma tasa da kyau. Shi kenan aka taso aka ce ba a yi da shi. Sai aka ce amma wani gari ke so je zauna? Sai ce Zaria. Sai sarkin Zaria ya ce ya fi ƙarfinsa. Sai aka ce kaji sarkin Zaria ce ka fi ƙarfinsa. Sai aka ce wani gari kuma za ka koma? Sai ce Katsina.
Shi ma lokacin sarki Katsina sai ce ya fi ƙarfinsa. Sai aka ce wani gari za ka je ka zauna? To ina jin ko ban ne ambata ne shi ne gari na mance, amma sai da ka ambaci gari bakwai, gari shida, na bakwai sai ya yi ce Katagum. Sai aka ce Katagun kaji Sunusi, sai ce zo mu je mu zauna, rufin asiri na Allah ne. Shi ne aka kashi Azare, aka ajiye shi a Azare. Za a kashi Azare aka zaunar da shi a nan. Aka gama sowa a kan wani san wani abu zai faru. Da aka ce ko an fidda Sunusi, jina ko ta dinga kuka. Lokacin ne da jina a Leroy da ta a NA, ka san dacin NA daban, ka san NA ma, ka san ita kanta sarauta NA ce kan ta zama gwamnati, NA ce kan ta zama gwamnati, NA ce. Shikenan aka dinga, aka dinga, aka dinga, aka shiru, aka yi hargitsi, aka ce ba abin da za a yi ba, wala ba abin da za a maka Kano. Wallahi kadangare ba kashe ba saboda fidda Sunusi da aka yi. Wallahi ba kashe kadangare ba fidda Sunusi Abba. Amma kanan ana ganin kamar kanan za ta fashe, wallahi ko kuda ba a kashe ba saboda Sunusi. Sai aka zo aka zauna, hukuma ta gwamnati sai ta ce wa i kamata a Kano a naɗa za a zauna lafiya. Sai aka ce Malami ne Kano za a tambaya, duk Kano shi san wanda za a zauna lafiya an naɗa, in ji masanan ƙasa fa. Suka ce Malami Kano za ku tambaya, shi san nan an naɗa sarki a Kano wanda za a zauna lafiya. Yadda muka sai aka tambayi Malami da Kano, da aka tambaye sai ce na da ubansa, yana da uba Inuwa, kanan ubansa ne, ubansa ɗaya, shi ma ɗan sarkin Kano Abban ne. Shi ne sai aka naɗa sarkin Kano ne, ina dawaki ina galadima, za ka ce shi ne sarkin Kano. Da aka naɗa sarkin Kano Inuwa ya zama sarki, saboda shari'i ma lokacin nan da ba shi da kwarjini kamar cewa ino na gidan sarki fara suke cewa. Ni nan da ya zo kure, wallahi na dafa motarsa, su ni ko baka ka dafa motarsa ba, ko ajiye ta akai wallahi baya ciki, an ajiye baka ka dafa motar Sunusi ba. Amma da na dafa motar Inuwa a tasha, Firimiya ya to Kano zai tare shi a tasha, na dafa motarsa, muka aka ƙyale muka dafa muna ranka da ina dariya. Ino ba shi da dogon yayi, sai wata 7 sai Allah ya mai rasuwa da kwanaki. Shikenan Sunusi ina Azare, ga Ino an masarauta mutu, sai Kano ta tsu, aka yi tsu a Kano gabaki ɗaya. Inuwa ya mutu, sarkin Kano kuma sabo ake so a yi. Shikenan 'ya'yan sarki gabaki ɗaya kowane kai bukatarsa ina so ya zama sarki. Lokacin nan Madaki Shehu na Yola shi ke biyu ɗin Kano kaf gabaki, duk wani sarki shi ke zai raga masa. Kai dai kana sarki ne, amma Madaki shi ke sarauta, sai abin da ya shirya a Kano za a yi ake yi. Da zalunci da sarauta, an kana sarauta shi ke nan, Madaki na son ka kai, in baya son ka ba za ka yi ba. Sarkin Kano ya mutu, yan sarki suka dinga ba da kuɗi, suka dinga ba da kuɗi, suka dinga ba da kuɗi, suka dinga ba da kuɗi. Wani suke son sarauta, a yi mun sarauta Kano. Aka gama kaf a rannan. To ka san ita kowace sarauta tana da mashawartanta, masarautarta. Ana samun hakimai wanda suka isa, wanda duk irin abin da hukuncin masarauta ta yanke sai sun shina, ba sarki ne yake hukunci shi kaɗai ba. To da Inuwa ya mutu, aka rarraba masu sarautar Kano, suka kawo Madaki cafa da sai wani ya ce ai wa sarautar Kano za a yi wa, in ba ni ce wa sarautar Kano ba wanda za a yi wa. Shi kenan aka gama tsaf. Allah ji kan Malami Kano, Allah ji kan Malam su ubansa, Allah ya gafarta masa, ya kama da zaman lafiya. Na ba muku zance a baya can, sai na sake muku shi, mu dira muku da wannan. Da aka kai aka kawo Malamin Kano yana gida, sai isu sai ya tafiya ta Kaduna gurin Premier.
Aka ce Malam Aminu Kano ne ya zo, sai firemiya ya zo ga Malam Aminu Kano, sai ya tare shi, sai suka tafi ɗakin ganawa. Sai ce Allah ya taimake ka, ya ce Allah ya taimake ka, wani yana Allah ya taimake ka, wani ya taimake ka. Shi firemiya yana cewa da Malam Aminu Kano Allah ya taimake shi, Malam Aminu Kano cewa Allah ya taimake firemiya, su kai kakaci dai. Ya zauna a ɗanka, ya ce lafiya kake zama malam? Ya ce lafiya lau nake zaune. Ya ce alfarma na zo nema gurin Allah gurinka. Ya ce zan ma. Alfarma na zo neman gurin Allah gurinka. Ya ce zan ma. Alfarma na zo nema gurin Allah gurinka. Ya ce zan ma. Sai ya ce to abin da zo da shi, ‘yarka ce ta cika ta batse ta isa aure, za ka yi mata aure, ka ba wani namijin ya aure ta. Ba za ka aure ta ba, sai kuma kai mata kayan ɗaki mai kyau. Amma wasu sun karɓi kuɗin auren sun ɓatar. Sai ce ba zan ce ta ba. Firemiya da miji da Malam Aminu Kano haka, shi Malam Aminu Kano shi ke tsarawa firemiya wannan. Ice ‘yarka ce ta isa aure, ta cika ta batse. Za ka yi mata aure kuma sai ka ba wani namijin ya aure ta. Kai ba za ka aure ta ba, amma namijin za ka ba aure ta, amma kuma kai mata kayan ɗaki ya zama tilas. Amma wasu sun karɓi kuɗin auren sun ɓatar. Sai ce malam ba zan iya ce ta ba. Sai ce ‘yarka ce ta isa aure, ta cika ta batse, tana son miji, kuma dole ka aure da ita. Kuma sai kai mata miji na, kuma sai kai mata kayan ɗaki. Amma wasu sun karɓi kuɗin auren sun ɓatar. Sai ce ba zan iya ce ta ba. Sai ice sarautar Kano kai za ka naɗa. Kai za ka naɗa sarkin Kano, amma wasu sun karɓi kuɗin sarautar Kano sun zuba aljihu, sun haƙa sun zube a ƙasa, sun kai ƙasar waje, sun zube a gida. Ba inda ba su zuba kuɗi ba, sun rungume, sun zuba dodon sa ƙausun ta. An karɓi kuɗin sarautar Kano, an ci, an sha, an ci, an ƙoshi, an karɓa. Amma za a kawo ma wani ba za a zauna, duk wani aka ma aka ce ka zauna ka naɗa shi, wani ba za a zauna lafiya ba. Yace wani na zo nemo alfarma gurin Allah gurinka, yaro Ado Bayero, ɗan sarkin Kano Abdullahi, da ina wakilin doka aka fidda shi a kai ni gunka na zo neman mai zama ambassador, kai ma ambassador, ya tafi ƙasar waje, to shi kamata ka sarkin Kano. Sai ya ce an mas. In ji firimiya fa, ya ce da malami ya ce an mas har sau uku. Shi kenan sai malam ya ce to alhamdulillah, alhamdulillah. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana zaune da nan Madakin Kano. Sai to a tattara a tafi Kaduna don a zo a naɗo sarkin Kano, a zo a san sarki, a zauna lafiya. Sai aka ce to ya ɗebe majalisar Kano kaf gabaki ɗaya da wanda za su yi shawara da masu kallo. Sai aka tafi Kaduna gidan firimiya. Aka je aka samu firimiya, aka ce Madakin Kano shi tawagarsa ya shigo. Aka yi to Allah ya taimake ka. Ya shigo, da ya shigo da jama'arsa. Allah ya taimake ka, Madakin Kano ya zauna, yi mai jawabi, yi mai jawabi. Sai ya ce abin da ya kawo mu gabanka, Allah ya taimake ka, mun zo mu sake ma ta'aziyyar, mun zo mu sake ma ta'aziyyar sarkin Kano Inuwa, kuma lokaci ya yi a yi wa Kano miji, a san wanda zai riƙe ta, shine muka zo yau. Yace to madalla. Ɗan sarkin Kano biyar ne yake son sarautar Kano, duk sun gaje ta, kowane ɗan sarki ne ya gaje ta, yana son sarautar Kano. Amma kowane ɗan sarautar Kano shine muka zo a zaɓi a cikinsa ya muku. Sai to madaki, sai Madakin Kano sai ya ce da wane, da wane, da wane, da wane, da wane. Sai ya gama lissafa mutum biyar. Ka gane ko?
Na gane.
Sai ya ce Madakin Kano, ya ce Allah ya taimake ka. Ya ce ina Ado Bayero na sarkin Kano Abdullahi? Sai ya shiru, sai mu tare da na hakimin Ɗanbatta. Sai ce godiya muke, Allah ya taimake ka. Shi abin da yake so madaki yake so a ce da shi, wa ka ga ya kamata a yi wa sarautar Kano a yi masa a wani matsugunin? Abin da yake so kenan. Wa ka ga ya kamata a yi wa sarautar Kano?
A cikin biyar ɗin nan ya zaɓi ɗaya ya naɗa, to a ce to shine sarkin Kano. In ya zo sai abin da ya ce da shi. Kana sarkin sai abin da madaki sai ne ya lankwasa ka. To shi ne da idan gama lissafi ya ce da wane da wane da wane da wane da wane, ya lissafa mutum biyar. Sai firimiya kuma cewa ina Ado Bayero dan sarkin Kano Abdullahi, shi Allah ya wa sarautar Kano. Sai mu tara adana hakimin ɗan Batta, sai kuma cewa godiya muke, Allah ya taimake ka. Madakin Kano wadda Allah ya wa sarautar Kano Ado Bayero ka mutara da na ya karɓa su na uku da ya idar. Sai firimiya ce da madaki, madaki wani Allah ya wa sarautar Kano shi ne wa Ado Bayero ɗan sarkin Kano Abdullahi, shi ne sarkin Kano. Ɗa ya haƙura, uba ya haƙura, wa ya haƙura, ƙani ya haƙura, kaka ya haƙura. Ado Bayero shi ne sarkin Kano, ‘yan wasu tare su bi shi a zauna lafiya. Madaki, in ba zauna lafiya a Kano ba kai ne. Ka je wani kuli, ka je wani kuli da aka madaki? Firimiya da bakin sai ce madaki ba samu zaman lafiya a Kano ba kai ne. Amma wannan Allah ya wa sarautar Kano, sarkin Kano Ado Bayero shi ne wa sarautar Kano. Shi kenan aka taso, shi madaki ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi. Sarkin Kano Ado Bayero ya samu sarautar Kano ya aka yi bai shina ba. Amma Allah ya sani da aka yi samu. Kuma babana, kana ji da kyau? Sarautar Kano nan da farko da Ado Bayero, can na ban muku zance da Ado Bayero zama ambassador akan ɗaurinmu ne.
Tabbas na ji wannan.
Akan ɗaurinmu ne. Da ya zama sarkin Kano, wallahi akan ɗaurinmu ne. Da aka yi ce shi kura garinsa ce har abada, ba an zo garin an jefe shi ba. Yace ba zai sa wa mutum kura komai ba. Yace kura gari na ce, suna ƙaunata na ƙaunar su. Dan haka ko Allah ya so ba zan musu gona abu ne wa Allah ya jarabe ni da wannan, ba zan je in gifari. To lokacin da aka kama ma aka ɗore mu da yawan nan gabaki ɗaya, sai da ya tausaya mana. Yace ba haka Sunusi kamata ya mana ba. Yace yaya ba haka ya kamata yi ba. Yace kamata yi mutanen da mun gamu da su akan hanya za su kawo kansu ga hukuma wanda suka yi faɗan nan. Wasu kuma gida aka kama su, wasu a gona aka kama su, wasu a hanya aka kama su. Yace ya kamata a bincika mai laifi a kama shi da laifinsa a ɗaure shi, wanda ba shi da laifi a sake shi. Amma abin da ya yi bai kyauta ba, haka ya kamata yi ba. To a lokacin akwai wani inspector nasa na 'yan doka, shi ne sai ice da Sunusi, ice da sarkin Kano, sai da kake ganin umarninka ba cika da kake ba mu, shi ne ke hana mu cika umarninka. Ya ga sarkin Kano Sunusi, lokacin nan shi Ado Bayero yana wakilin doka fa. Ina wakilin doka. Shi ne wakilin dokarsa. Baƙin kaya ake ba shi ke hawa doki, ya mai da shi bawa. Adamu Tasawa ya zuga su take nan Sunusi ya rubuta takarda ya ce ba yi da Ado Bayero. Ya sauke shi daga wakilin doka. Takardar nan da ya ce ya sauke shi daga Ado Bayero, sai da ta ja hannun Malam Aminu Kano. Ya ce ba komai, abinci na Allah ne. Zai ba shi abinci. Shi ne ko da yake Malam Aminu Kano, Malam Aminu Kano ne aka yi taro a Kaduna ne muka ji an ce an tashi daga taron, banda shi ba ne sai dafa fito firimiya. Ya ce Allah ya taimake ka, zan zo gida nema wata alfarma. Sai ce a bar duk alfarma da za ka nema a gida, nema a guri, a nan zan ma ita. Sai ce yaro ne mai nutsuwa, mai hankali, ɗan uwansa ya saka shi a yunwa, aikin da yake ya raba shi da shi. Sai ce ya kamata a jefa shi gun da zai ci abinci. Sai firimiya ice da Malam Aminu Kano duk inda zai ci abinci kafin shi na. A duk inda zai ci abinci kafin shi na. Sai Malam Aminu Kano ya ce jakadan mu na Dakar da aka taso shi, an koma an yi an wani ne ce aka yi wani fito, sai aka ce Ado Bayero ya tafi can, shi ne wakilin Najeriya a Dakar, shi ne ambassador.
Ambassador ba?
Eh, to wannan takarda dama a lokacin nan shi take firimiya ya ce a nemo sakatara. Sakatare ba sai ya zauna ofis bai rubuta takarda take ba Malam Aminu Kano. Shi kuma Malam Aminu Kano ne ta takardar ba Ado Bayero, ita ce shaidarsa. Ƙasar zai tafi ambassador.
Haka ko aka yi, a nan aka rubuta takarda aka ba malamin zai saka aljihu. To shi kuma ka san malam gari ya waye, ina da wani gurin zama a gidansa, akwai shagonsa. Kamar yanzu da hantsin nan kaka ba yanzu hantsi yayi ba. To iya fito da ko da littattafansa a gaban masu nazari, in ba inda za shi, in karatu ne, in ƙur'ani ne na takara, in hadisi ne yana bin su a hankali. To sai annashuwa, sai haka, sai sa hannunsa aljihu, sai ce da ya boki masu zaman gida, sai haka, sai wuce takarda, ina yan kuɗin da aka bai na zuwa? Sai haka, ya ce ga tukuici za a samu, ga wata takarda an bani, zan yi aiki da ita, wa zai kai ta? Sai wani ya ce ni zan karɓa, wani ya ce ni zan karɓi, wani ya ce ni zan karɓa, wani sai koma da abinsa da aka sai haka, sai saka aljihu, ya ce na fasa, ni zan kai da kaina, na samu tukuici na. Shi kenan. To bayan an gama karatu ne fa, sai aka yi addu'a aka gama, sai ce to kai, wannan takarda da na fito da ita, da wani da wani da wani, ku uku ku za ka Ado Bayero, ku je ku same shi, ku ce ji ni na samu ma aiki gurin firimiya, gashi nan shine ambassador Najeriya. Kawai suka je aka dinga son Ado Bayero, an sai da aka samo shi. Suka ce wakilanka ne mu, Malam Aminu Kano na aiko mu da wata takarda. Sai suka miƙa mai ya karanta, sai ga shine ambassador Najeriya. Zai tafi da kai shine ba kuma zuwa yake da Malam Aminu Kano ne ma aiki ba. A wannan lokaci bai ce da ma ba ma wannan furici da i mana, ya tausaya mana, shine isa Malam Aminu Kano shi kuma ya wannan iyo wannan alfarma a gurin firimiya. Wannan furici da ya tausaya mana da aka ɗore mu gaba ki ɗaya ce ba tausaya mana ba, shi ne sa Malam Aminu Kano ya shige neman masarautar Kano Abba. Wannan shi ne sanadi. Ado Bayero da ɗaurin mutan Kura ya zama ya shi ne ambassador, farkon aikin da dai ban Najeriya. Ado Bayero ya samu sarkin Kano a kan ɗaurin mutan Kura da aka ɗore mu gabaki ɗaya. Ice ba tausaya mana ba, ba haka ya kamata a mana ba, ya kamata a bincika, akwai masu laifi, akwai marasa laifi. Shi ko Sunusi ga lokacinsa ne ya iya abin da iya, ashe akwai abin da Allah ya shi ma kansa. Ka ji abin da ya sa bala'in da ya samu sarkin Kano, duk bala'in da ya samu sarkin Kano wallahi ta hanyar mu ne. Rasa sarautarsa ta hanyar mu ne. Ado Bayero samun arzikinsa ta hanyar mu ne. Kuma mutan Kura lokacin nan muka zo muka zauna, Allah ya isa, wadda aka cuta, duk wanda aka cuta, iya Allah ya isa, Allah ya amsa addu'ar ma lokacin. Dan ni kaga lokacin ina gyambo nan kafa nan, kaga tabuwa nan. Su lolin da suka yi gayye huɗu gona na je na sare. Wallahi a nan kamar nan, sauran nake zauna da sallah ba za ku da ba, da ba za ka shige a guje. Lokacin nan ba ci gaba ba, kafata tana ɗoyi, ba asibiti. Sai dai ruwan da zuwa nake sawa. Riga ta ko na tuɓe wala ba za ka taka ba. Amma sai na shekara 1 da rabi, sai kuma da na biya su da 12 na are. To ka je na sarautar Kano ta zama. Ado Bayero da ya mutu, Allah ya nufa ya gama sarautarsa kaf. Malam Aminu Kano ya zama gatansa, duk madaki ba shi da ikon fitina. In ya ce ba ina da gata, ba shi da madaki har Ado har ya mutu ba Ado Bayero bai miƙe kafarsa a gwamnatin Ado Bayero ba, amma dai ya isa. Amma in ya zo da magana sarki Kano ya ce ba ka yi kamata ba, ba ka yi kamata ba, bai zai mun musu ba. Amma zamaninsa, a zamanin Sunusi bai madaki bai sai kawo magana a ce a ba haka ba ne, a mai gyara, ba a mai gyara. Ba a nuna ba ko makama. Abin duk da ya kama ya riƙe. In ina son ka, ina son ka, ba son ka, ba son ka, madaki. Madaki Shehu, daki sa sarki a Yola. Haka yake.
To me za mu iya cewa yanzu nasarorin NEPU da Malam Aminu Kano, tunda NEPU da Malam Aminu Kano ai ba za a raba su ba?
Eh, a'a, amma Malam Aminu Kano ita ce NEPU. Kaga lokacin da muna tafe, ka gane ko? Muna tafe sai Allah ya kawo zaɓe. Sai muka yi zaɓe. Sai NEPU ta nuna nasararta. Gwamna biyar muka samu, amma biyu ne ya tabbata a hannunmu. Kaga Gombe, mu muka cinye ta, gwamnan mu ba mu da mutane. Bauchi, mu muka cinye, ba mu da mutane.
Jos mu muka cinye, ba mu da mutane, amma da Kano da Kaduna ta tabbata a hannunmu. Ka gane ko? Da ta tabbata a hannunmu, babban nasararmu, mun yi nasara. To daga ƙarshe shaiɗan da su madakin Kano nan suka saka mana fitina, sai Allah ya farraka malam da gwamnoninsa. Da ni da Malam Abu da mun je gurin rantsuwa, Abba, da aka zo rantsuwa ana lissafin, ana faɗan, muna cike da farin ciki mu 'yan NEPU, tun da ke shi lokacin da Rimi, shi Rimi ma ai ba a NEPU ba ne, a NP, a PRP ne.
Jamhuriya ta biyu ne wannan bayan.
Eh?
Ci jamhuriya ta biyu ne, duk bayan yaƙin basasa ne.
Eh, a PRP ne. Da Rimi ci zaɓe, nasarar da muka samu da malami na manufarsa a Najeriya, Rimi ina karanta abubuwa na tarihi na mulki da wadda NEPA da goye da NEPA ta sha da abin da aka sha a NEPA, duk an kai ga nasara, an kai ga an yi PRP, an sha wuya, amma yanzu mun kai ga nasara, gashi Allah ba mu gwamnati. Ana lissafi, ana lissafi, an lissafi, sai aka zo kan harajin manomi, an rubuta shi babu shi, ba manomi da zai duka kuma biyan haraji. Da ko duk ƙasar nan in dai za ka duka ka noma a ƙasa ka biya haraji in kaka ta yi. Zamanin nan za a rubuta ma 35 ko 40 sai ka biya ta, ko 50. 50 ɗin nan ta lokacin nan 50,000 ce ta yanzu, ta fi ma haka. Ka gane ko? Aka ce ba harajin manomi, in kana da saniya 1000 sai ka biya jangali, in ce da kai sai ka biya jangali. Aka ce din mai saniya ba zai biya jangali ba. Farkon nasarar mu a PRP ba, zamanin da aka da wuri ka san malam lokacin da sabon shi zaɓi malam ba shi da rai, da sai mun samu tarihi. Sannan aka ce ba kuɗin mutuwa. Da in mai arziki ya mutu a gidan ku sai an kusa raba duke biyu, an karɓe rabi a fada. Kuma ko mahaukaci ne mutu a gidanku a juji, sai an karɓi abinku ba gaira ba dalili, kuɗin mutuwa. Malamin Kano ce babu wannan gabaki ɗaya, ba harajin manomi, ba jangalin mikiyayi, ba kuɗin mutuwa. Aka shafe su gabaki ɗaya. Kun zo kun da su? Kun zo kun tara Abba?
Ina.
Ka zo ka tara ana biyan haraji?
A'a.
Ka tara ana biyan kuɗin mutuwa?
Ban tarar ba.
Ka tara ana biyan jangalin shanu?
Ina.
Malamin su ne sanadi a Najeriya shi kashe wannan. In ba dan Najeriya ba dan ya kashe ba daga farko, da zo an duk a ofis abinda ba za ka biya a ofis sai dai kuɗin mutuwa. Da yake shi wannan mai unguwa ne zai ci, dagaci ne zai ci, hakimi ne zai ci, ba da su ci. Amma da tuni haraji a ofis, sha za ka je ofis ka biya harajinka. Eh?
Haka za ta je ofis a biya.
Sha za ka je ofis ka biya haraji. Jangali ma za shanunka kaza ne, ka je ofis ka biya.
Allah ya samu dace.
Da ba dan Allah ya kama Malamin Kano, to Malamin Kano tun ina dare babban nasarar mu. To da lokacin da Sabi kafa gwamnati, kaga Malamin Kano ba shi da rai, amma shi kama Sabi ce da shi gwamna, ya zama gwamna. To da ina da rai da shi kuma wannan lokacin akwai wata musifa da za a toshe mana ita, don ko ba rawa mu da za a bibi dai za a cikin abu biyu sai ɗaya shiga. Ko da tuni ba mai burtula ba ma biyan famfo, ko kuma da tuni an kago mu wani abu wanda duk shekara sai an mana shi. To sai Allah ya nufa Malami ne Kano ba shi dare sabon kafa gwamnati.
Allah ya ji kan malam.
Allah ji kansa. To ka ji babban nasarar mu, babana.
To akwai waƙan da za ka iya tunawa naku na NEPU?
Ta NEPU? Ke to waƙar mu ta NEPU, akwai wata waƙa wacce zan tuna zan yi ta muku ita a nan. Akwai wani mawaƙi namu da yake cewa a waƙa ne fa, yake cewa: "Allahu sarki sadaka, haske ka ban zan ban kaɗa, in gano su masu abin faɗi, duk wani zai jawo kiɗa ya sarwa da ya lanƙayo."
Ka gane ko? Ina cewa kai turdiki jaki da kikin duniya, katon cikin wofi na cinye haramiya. Ai ba ne face ta saka a yanke hannunka ba, barci a kaɗa ne fa don faharin tsiya. Mu ne fa kainuwa bisa kan ruwa, wawan da zai taka mu shi zai dilmiya. Ina cewa da su kukan masallaci ba zai karɓe ka ba, Allahu ya ce sai kana riƙe gaskiya. Ice kuma bata kamar kakanka Shehu Mujaddadi. Ai Shehu bai ja kafiri a jikinsa ba, kuma Shehu bai je cikin otal da Shehu Mujaddadi baya hannu da nasara, baya shan giya, kuma haɗi fa Shehu bai cuce mu ba. Allah ya gafarce Shehu Mujaddadi. Ku jakunan shaiɗan ba za ku ga Shehu ba, bar sanya Shehu cikin batun ku na jam'iyya. Iya waƙa da nake yi wata zan iya maki nan ita da ta fa na yi nan na zatsa ma a kanan ko ban ƙarasa ma ita ba. Ka san na yi ƙoƙari?
A gaskiya.
Shekaru da yawa.
Eh?
Shekaru da yawa.
Na yi ma ƙoƙari ko?
A
sosai.
To a waƙan ne fa kenan wacce Isa Gumbuɗi ne mana ita.
Wannan da Isa.
To can shi ne aiki ai Shehu bai bata kamar ka Shehu mulkin duniya. Yace ai Shehu bai ja kafiri a jikinsa ba, kuma bai je cikin wanda bai Shehu Mujaddadi baya hannu da nasara, baya shan giya, kuma haƙi fa wato Shehu bai cuce mu ba. Allah ya gafarce shi mazan jiya. Shi ne a nan shi kansa firimiya sai ce waga ɗan zaɓi ya sha min kai. Wai ya ji an to da Shehu a cikin harkar siyasa, amma yaban Shehu aka aka gama. In ce ga ɗan zaɓi ya sha min kai. To shi ne wannan kuma iya abin da suna da gama ma fa. Amma wasu abubuwan da yawa na mance ba zan na ya kai in mance ɗin, saboda na ga ma ni yanzu a hakikanin gaskiya kaga a shekarar da aka ɗaure mu, aka tambaye ni shekaru na lokaci da ka na faɗa cewa ne shekara ta 25 aka ɗaure ni. Yanzu kaga mutanen da na gama an ɗaure mu da su, na ce da kai mu nawa na lissafa ma?
Ku 90.
Eh?
Ku 90 ne.
To yanzu aka nan dinga lissafa ma, wallahi kaɗan zan daga 10 da zan kama ma sunansa ba. Akan abin da na tuna kamar da kuke neman tarihi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yanzu kaga albasari bari ma kwatanta ma. Ka gani nan ga na a zaune Haruna Ra'i. Kaga in ka fita a tagwan Karofi an ɗaura lawan ra'asu, an ɗaura Ado Manga, an ɗaura Abban Ajuru, an ɗaure Malam Sani. Kana lissafa? Kaga in ka hauro na Rimi an ɗaure ta Bakwale. Ka gane ko? In ka haura can an ɗaura Salu na Muritu. To in ka haura kan Salu na Muritu an ɗaura Idi, an ɗaura Alimalemi a ƙuri ke koma zare shi ma da zama. To in ka haura can kuma kaga in ka shiga ƙuri, in ka shiga Makera an ɗaura Abdulkadir, an ɗaura Haji Umar Sarkin Alhaji Ali, an ɗaura Yaya, an ɗaura Mudija, an ɗaura Sani Magangala, an ɗaura su ɗan ƙwari, an ɗaura na koya, an ɗaura Labaran Mahauci. Duk tare da su muka yi bursuna. Na dinga lissafa baki iya wannan aka ɗore yanzu sai na ga masu sunansu. To kaga shi zan iya.
Gaskiya ne.
In kuma ta sake buga ma ƙofa yamma, ka gane ko? Kaga da kanan maganganun da na tsaya ma, kaga in ka fito ka zo an ɗaura Duwaru ɗan Kyafi uban Yako. Kaga an ɗaure ɗan Marka Rudu, an ɗaure Modu ɗan Gambo. Ka gane ko? Sai ka shiga sai ga an ɗaura Sarki Makoyo, an ɗaura Wazana, an ɗaura Alhaji Hanza, an ɗaura Ma'azu, an ɗaura ɗan Tajin, an ɗaura Hanza, ina nan da bai mutu ba. An ɗaura Mayan Jafaru, ina nan da bai mutu ba. An ɗaura Ɗahiru na Ninku, ya mutu. Ali Nefo, ka gane ko? Yawwa, Sani Gwani, ka gane ko?
Alifari, Mala Audu Gauta, Alhaji Balantu, Malam mai gidan Rabi, Ɗan Yalo mai bindiga, Magaji Hanza, Manu Warkin Bushiya, Malam uwan Manu Warkin, Malam Abdu, an ɗaura Mamada, an ɗaura Mamman Ɗan Furera, an ɗaura shugaba Sunusi. Ai kaga na ci gari.
A ka ci gari.
Tabbas ka lissafo 40.
Eh?
Ka lissafo 40.
Abin da ke lissafa ma ko? To fa na dinga ma duk wani kallo magana sun lissafa in ka bi ni a hankali. Wanda muka shekara 31, mu 36 nan, in na ga dama mun koma da duk sai lissafa masu, sai ka lissafa 36 ɗin nan. Haka mai shekara 45 ɗin nan sai lissafa masu. Aka ga na yi ƙoƙari.
A kai ƙoƙari.
To kaga da to aka ga a lokaci na ne.
Gaskiya ne.
Kaga tun da ba lokacin da yanzu a cikinmu yanzu kamata a wadda suke da rai duk wanda kaje gurin sa ba na zai baka wani lissafi. Yanzu ina jin algoma yanzu mu shida ba na ka ɗaure ɗin nan. Kaga na tabbata ni ga da rai. Sunusi ina da rai. Ba bi kenan ba. Dan yalo mai bindiga ina da rai. Nawa kenan aka samu? Dan yalo mai bindiga ina da rai, ba uku kenan ba? Yawwa. To sai yan baraci ko za a samu zai iya faɗi. Su da ke tafiya da suna age sai suna age. Amma shauran nan kaga an ka dawo har batsa an ɗaure giji, an ɗaure ma'alla. An ɗaure sharu tsoho, an ɗaure haba wannan da sunansa namun shi. Sai dai kwakwanto an jama kuma tuna ma. Kaga duk lokaci na ne.
Gaskiya ne.
Amma lokacin da ba na ba ne kaga ban san tuna ba.
Gaskiya, gaskiya.
Yanzu amma yanzu kamar anguwar na tamu ko mafarki ko bacci nake ka tashe ni kace mu ba ka ɗaure, zan ce an ɗaure ne, an ɗaure wan ra'asu, an ɗaure a domanka, an ɗaure abba, an ɗaure man sani, an ɗaure tabakwale, an ɗaure nimiritu, an ɗaure idi alimajemi. To zan tsaya ma a nan iya ɓangaren uwanmu. Kaga shi alimajemi ma haƙuri. In kuma ɗaurin ne ko ne na ka ga sunan da yawa, ga su Muhammadu Rabi nan, su Alai Taita na Kamilu, su Yakubu na Makera, wana ka ɗaure wata shida shida akan ɗaurin, wana ka ɗaure ma akan ɗaurin ba su ƙirgu ba. A kura an ɗaure mutum sama da mai tanda 50 akan siyasa. Ka ga an zo an ɗaure su shugaba Lado akan jifan inji shekara uku uku, su Ali su ɗan waru, su tsoho Bilas, ka san su? To zuwa an ɗaure su shekara uku ba gaira ba dalili. An zo an ɗaura Lai Sa'idu Bango, uban yaron nan wanda suke cewa uwar Baloma. An ɗaure su Samu Lala, an ɗaure su na Rabiu, na Rabiu ina cin ya daɗe a Jos, ina cin har yanzu da rai. Tun da aka ɗaure shi da ka ɗaurin siyasa, ya je birnin Ibursu bai kuma da garin nan ba, sai ya tafi a can Jos. A Jos Allah ya mai mashahurin arziki, yanzu 'ya'yansu ne kuma da arzikin shi ya zama ya kwanta dama. Shi ma wannan samu ne. Abokin Alhaji Idi Bula ne.
To, za mu barka ka huta.
Eh, ka kuma ba ku tarihi wani tarihi. Ka ga watan da kuma ku gota, watan da aka ba sasan nan, ka ɗan yi gota da kwana ɗaya. Abba, ba sasa da aka yi ta kula aka kama ma ka ɗaure, ka ɗan ta gota da kwana ɗaya. Ka san kwana ɗayan? Duk abin da aka a watan 9 aka yi, 9 ga watan 9 aka yi. 9 ga watan 9, yau, yau, Eh?
Yau 15.
15.
Yau 15 ga watan 9.
15. Na Hausa ko?
A'a.
Na Nasara?
Eh, na Nasara ba.
To, yau 15 ga watan 9 ko?
Eh.
To, a watan 9 aka yi ba sasa garin nan. Watan Sabdo a lokacin nan shine watan 9, shine kuma watan Safar. Kaga mu Safar ya ƙare yau.
Ya ƙare, eh, Safar ya ƙare.
To, a shi aka ji rigima na, a shi aka yi. Wallahi. 9 ga watan 9, watan Nasara. 9 ga watan 9. Don riga ta ta bursuna da na sa, wani yaro da muka sari ina mun tafi gurin aiki, wani yaro ɗan mutanen Hawa kan titin nan, a birni ne fa, makwarari, da ya dubi riga ta 7777, Irin sufulin da ka ƙasa. Sai ce kare ka san sarkin nan ba shi da imani. Sarki izage shi ita sarkin nan bai sai ce, sai aka ce mewa ne, sai ce kaga rigar suna can sabin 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 har huɗu da sufuli da komai. Yace abin da ya ɗaura shekara bana 9,939, sufuli rigata, abin da aka ɗaure a shekarar 9,939, abin da lambar rigata ta nuna. A watan 9 ko miki ba a je watan 10 ba, a je na 11 ba, na 12 ba, abin amma an ɗaure mutum 9,000. Ka san duk ƙasar Kano ba da ya sha ɗauri irin mu, daga mu sai mutanen Gwaram a Kano, sai mutanen Ringim kuma su ne mu muka karɓi siyasa muka sha wuyar ta kuma. Kaga Ringim an kashe mutane, Gwaram an kashe mutane, amma kuma mu ba a kashe mutane ba. Ko ne ke a wannan ba sa sata ma ko wani suka mun mutu, rufe asiri aka yi, tabbar rufe asiri aka yi. Allah ka rufa mana asiri, Allah ya muku albarka. Kai iso mai taman da ya mutu kaji ko? Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ka masa rahama. Mahaifansa ma Allah ji kansu, mahaifansa ma Allah ji kansu, mahaifansa ma Allah ji kansu. Su mai tama ku da yabo ku, Allah haɗa kanku. Karatun da ku Allah sa ku amfana. Allah ya haɗa kanku, Allah ya ba ku basira, Allah ya ba ku ganewa, Allah ya ba ku jurewa, Allah ya muku albarka. Allah ka ba mu wani lafiya. Darajar sayyidina Rasulullahi. Miki Allah ya muku nesa da shi, masoyinku Allah ya matso muku da shi kusa. Darajar manzon Allah da Qur'ani. Abun duk da zai dame mu da wani ya dame mu, Allah ka mana maganinsa. Da mutum da aljan Allah ya kare mana. Barawo da mukiya Allah ya kare mana. Mutuncin mu, addinin mu, lafiyar mu, arzikin mu, Allah ya kare mana. Kafirai na duniya da suka sa musulmi a gaba, Allah ya karya mana su. Darajar sayyidina Rasulullahi. Kafiran duniya da suka sa musulmi a gaba, Allah ka toshe musu basira akan cutar musulmi. Iri duk abin da suka kago na za su cuci musulmi, Allah ka hana su. Allah ka ɓada basirar su, Allah ka ɓada ganewar su. Darajar sayyidina Rasulullahi. Mu ko musulmi, abu duk da muke a Allah mun san shi ba daidai ba, Allah ya hane mu, Allah ka tuba da mu. Abin duk da muka Allah na kuskure, Allah ka yafe mana. Wanda muka daidai, Allah ka ba mu lada. Darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙasa da muke cikinta take kawo da kawa na zamani, Allah ka yana maganin ibtila'i. Duk wanda muke ganin zai iya zai cuci talaka, Allah ka toshe mabasirarsa. Duk wanda aka ce ga abu na talaka ne hana shi, Allah ya karɓe da kana sai ya ba talaka shi. Ko talakan Allah ya ba shi haƙuri a halin da ya riski kansa. Allah ka kiyaye mu gurɓata zuci, Allah ka kiyaye lafiyarmu da mutuncinmu da addininmu da arzikinmu da Rasulullahi. Allah abin duk da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Allah abin duk da ba za mu iya ba, Allah ka iya mana shi. Darajar sayyidina Rasulullahi. ‘Ya'yanmu da muka haifa, Allah ya musu albarka, kuma Allah ya muku albarka. ‘Ya'yan ‘yan uwanmu, ‘ya'yan maƙotanmu, ‘ya'yan unguwanmu, ‘ya'yan musulmi gabaki ɗaya, Allah ka shirya mana su, Allah ka abuta mana su, Allah ka wadata mana su, Allah ya musu albarka. Allah ka ba mu wani lafiya. Wannan riki-riki na ƙasar da ake fama da shi, Allah ka ɗora talaka akan ma'aikacin gwamnati, Allah ka ɗora talaka akan kafiri. Abin duk da kafiri tare da zai wa musulmi, Allah ya kare mu. Darajar sayyidina Rasulullahi, darajar manzon Allah, darajar Qur'ani, albarka qala kiru qala ban qala Jafaru, darajar Shehu Tijjani, darajar Sidi Abdulkadir, darajar Sayyidi Ali, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, darajar Annabi Sulaimanu, darajar Annabi Yaqubu, darajar mala'ikunka Allah, darajar annabanka Allah, darajar sahabbanka Allah, darajar mu'minanka Allah, ka biya mana bukatun mu alheri. Allah bukatun da muke ta alheri, Allah ka san ta, ka biya mana. Ubangiji ka tsarkake zuciyarmu, Allah harshenmu ka nufe shi da faɗa alheri, Allah zuciyarmu ka nufe ta da ƙudurin alheri. Darajar sayyidina Rasulullahi. Allah ka biya mana bukatun mu alheri. Bukatar da muke ta gurin Allah, Allah ka biya mana. Allah rabon da muke da shi a nesa, Allah ka mana shi kusa. Allah wanda muke da shi a kusa, Allah ka danka mana shi a hannu.
Kuma Allah, in ka ba mu abu, Allah ka ba mu mai albarka. Allah ka ba mu abu, Allah ka ba mu mai albarka. Allah ka ba mu abu, Allah ka ba mu mai albarka. Darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga annabi. Fatiha da ayatul kursi. Duk abin da muka roƙi Allah na alheri, Allah ya tabbatar mana da shi. Duka wani kan muka kuskure, Allah ka yafe mana. Fatiha da ayatul kursi. Fatiha da alamar shari'a. Abin duk da muke so gurin Allah na alheri, Allah ya tabbatar mana da shi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, wa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Baba na cika addu'a ko kuma abba cika addu'a.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.